Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. Gasar cin kofin Carabao, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta dangana wasan ƙarshe na wannan gasa kamar da muke tsammani, saboda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham kamar da muka yi tsammani a wannan wasa, ta kuma tsallake zuwa wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Carabao. Wasan da za a fafata wannan wasa na ƙarshe a ranar 16 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025 da muke ciki a daidai wannan lokaci. Allah ya kai mu lokaci shine fatan mu, amma wannan ba shi zai hana mu dubi yadda ƙungiyar ta Liverpool ta daki ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham ɗin a filin wasan ta ba. Ta ba ta ruwa ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali kamar yadda muka yi tsammani, saboda ka sani dama Tottenham ƙungiya ne wanda baka yi saka kuɗin ka akan ta ba ko na minti guda, saboda ko ka saka za su baka kunya cikin kwanciyar hankali, za kuma ka tafi gida kana jin takaici ƙwarai da gaske a kowane gasa ne a faɗin duniya gabaki ɗaya. A duk da sun samu tikitin dangana gasar cin kofin wato Europa zagaye na 16, amma fa wannan ba shi ke nufin za su iya taɓuka maka wani abin kirki a lokaci mai muhimmanci ba. Za mu tsinduma cikin wannan wasa mu ga rawar da jerin 'yan wasan Liverpool suka taka insha Allah. Daga nan ko za mu dangana birnin Barcelona, sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona wacce ta yi tattaki har filin wasa na Mestalla ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia da ci 5-0. Barcelona bata zo da wasa ba ko na minti guda a wannan kakar in dai aka zo ga matakin zira ƙwallaye a raga. Ta ci gaba daga inda ta tsaya ne kawai idan aka zo ga matakin zira ƙwallaye, musamman ma akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Ta ja Valencia har filin wasan ta, ta mata shegen duka, ta ba ta ruwa ƙwarai da gaske. Yanzu ta yi tattaki har gidan Valencia ta ce. Ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, ta jibge ta, ta mata shegen duka cikin kwanciyar hankali har da cibiyar da ba. Ka san samun nasara yana da muhimmanci musamman ma idan aka zo ga mataki na, saboda in ƙungiya ta yi nasara cikin sauƙi zaka bayani, ba sai ka wahalar da kanka ka mai da hankali kana ta kallon wasa ka koma ka kalli wannan ka kalli wancan ba, musamman idan alkalan wasa ba su taka kowace rawa wajen ganin sun kalmasa wannan wasan ba. Ya zama na cewa takas gida biyu ba. Irin wannan wasan yana da daɗin shari'a kai ƙwarai da gaske. Za mu dangana wannan sansani na Barcelona mu ji rawar da 'yan wasan da suka taka tare da bayanai da suka fito daga bakin mai horis da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick bayan karkare wannan kara. Dan ka san Barcelona yanzu a wasanni da ta fafata gabaki ɗaya wannan kakar, dududu wasa nawa ta murza a wannan kakar gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya wasa 35 suka fafata sun zira ƙwallo 109. To yanzu dai sun shiga wasan kusa da na ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi wannan wasa. Daga nan ko za mu tsallake mu dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda Manchester United tana shirin tunkarar Leicester City a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da wannan wasa tare da kalaman mai horaswa Ruben Amorim dangane da tawagar Manchester United, raunukan 'yan wasa, shin wane ne ake tsammanin zai iya taka wannan wasa, wane ne kuma ake tsammanin ba zai iya buga wannan wasa ba a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Daga nan ko za mu dangana sansanin Arsenal wacce mai horaswa Mikel Arteta ya kwashi cikakkiyar tawagarsa sun dangana ƙasar Dubai domin me atisaye a ƙarƙashin rana su kuma shirya tunkaran wasannin zagaye na biyu a wannan kakar, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai musamman furcin Arteta bayan karkare karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Sansanin Real Madrid akwai rikici, ina ga maka. Rikita rikita iri-iri daban-daban. Da gangan nake yi magana dangane da Vinicius Junior. Da gangan nake yi magana a kansa saboda a lokacin ban samu cikakken bayanin abin da nake so in samu ba dangane da abin da ya faru tsakaninsa da Luka Modric a cikin filin wasa karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su ne maka Leganes a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Yanzu ne za mu baka cikakken bayanin abubuwan da suka faru a wannan filin wasa da kuma abubuwan da suka ci gaba da faruwa wato bayan wannan abu da ya faru tsakanin Luka Modric da ɗan wasa Vinicius Junior a filin wasa, wanda wannan abu da ya faru Eliasin Awwal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya zo ya same ni yana korafin sa har da tura min faifan bidiyo ga yanda abu ya kasance. Nace masa na gani, na gani, lokaci na bayar saboda in samu cikakken bayani dangane da abin da ya faru, kuma na samu cikakken bayani ko a wannan lokacin. Nace masa na shirya. Yace to shikenan, ga gudunmawar datan sa nan a ka bayanai ƙwarai da gaske, a kuma yi duba na tsanaki tare da tsokaci dangane da wannan abu da ya faru tsakanin Vinicius Junior da Luka Modric. Nace masa kar ka damu, ni kan ka san wannan aiki na ne ai, cikin kwancin hankali ma ko daga bacci ka tashe ni zan iya warware maka wannan bayani. Muna godiya da gudunmawa daga ƙwarai da gaske Eliasin Awwal, mutanen ƙasar Saudi Arabia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk da yanzu ka barin Cristiano Ronaldo, kallon ka kawai nake, ai na maka shiru ne kawai.
Ka ji da Vinicius Junior din da yake gaban ka tukuna. Bayan nan ga Atletico Madrid a gaban ka, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dan haka yanzu wutan da yake gaban ka ya fi ƙarfin tsaya maka magana kan Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci. Kwarai da gaske ba saƙon Elias Awal ba ne kaɗai shigo. Kai ka san in dai Barcelona ta yi nasara, dole zaka ji sa Alhaji Aliyu Salaba Huta sun zo sun kawo gudunmawa su ƙwarai da gaske tare da sayan kwallaye. Wannan ƙaramin aikin sa ne, kuma a daidai wannan lokaci ya ce fa waɗannan kwallaye gabaki ɗaya da togar ɗan wasan Barcelona suka zira. Ba shi kaɗai ba, baban gida Dida saƙon sa ya shigo ƙwarai da gaske, muna godiya 100%. Yawa Abdulrazak dan Fali shi ma daga Cotonou, tabbas saƙon sa ya shigo kuma muna godiya 100%. Kun yi abin da ya kamata. Shi ya zo yana bayani cewa wai a ba su Real Madrid tun yanzu, nace masa a'a. Yawa Abdulrazak, ka bari sai an haɗu a wasan ƙarshe yanda za a tafka muhawara kafin wannan wasan, sai kuma a saka ƙwallo a cikin filin wasa a bugata. Abin da muke so kenan, ka bari lokaci ya tso, a bari a watan wato Mayu lokacin kafin karkare kakan wasa a buga El Clasico biyu, shine abin da muke so, ɗaya a gasar La Liga, ɗaya a gasar Copa del Rey. Wanda ya iya kawai a haɗa a wasan ƙarshe yanzu shine abin da za mu ce. In dai har jadawalin ya tafi akan matakin da ake tsammani, dan yanzu ka sani Barcelona, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid tare da Real Sociedad su ne jerin ƙungiyoyi guda huɗu wanda suka kai matakin wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. To Barcelona cikin kwanciyar hankali ta share kafarta ta kuma share wa kanta hanya na shiga wannan wasan na kusa da ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, dan sun jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Valencia, sun mata shegen duka cikin kwanciyar hankali. Duk inda aka zira ƙwallo biyar, ka san dai kun ci duka ƙwarai da gaske, kuma abin da suka kenan a wannan wasa. Kuma bari in gaya maka wani abu, kaga Hansi Flick ɗin nan ba shi da imani, maganan gaskiya. Soja ne shi, dama bai san wani ɗan kafa ba ko na minti guda. Yanda kaga Usman Abdulmumin haka yake, ba tausayi a lamarinsa, ko shi dai kawai duk wanda ya kama sai ya kashe shi. Za su daki mutum har sai sun kashe shi ne abin da suka fi so ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma abin da suka kenan a wannan karaba, sun kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia kamar yadda suka yi kwanaki 11 da suka gabata, sun zira mata ƙwallo biyar. Ni na ɗauka ma za su ci 10 kafin a tashi a wasan, don hutun rabin minti 30 ma Ferran Torres ya zira ƙwallo uku a wannan kara. Kuma bayan nan kafin hutun rabin lokaci shi ma ɗan wasa Fermin Lopez ya zira tasu ƙwallon ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata. Amma magana ta gaskiya shine, idan kai ne mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick, sai ka tambayi kanka ka ce wai shin yaya zan yi da ɗan wasa Ferran Torres? Sani na kowa, ɗan wasan da na baka yana da kyau. Maganan gaskiya, Ferran Torres ɗin nan ɗan wasa ne wanda a wannan kakar bai taɓa ƙorafi ba ko na minti guda na rashin lokacin wasa da yake fama da shi. Ba ƙorafi, ya kwantar da kansa, kuma duk abin da mai horaswa da shi baya cewa uffan. Wasanni kawai ke fafata ta hanyar da dace, yana ba da gudunmawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ga sha irin wannan wasan da kake dan wasa mai shekaru 36, dan wasan ka na gaba a tawagar farko, dole ka bashi hutu, kuma gashi ya hutar da shi. Amma dai maganin gaskiya, an ban da rashin imani ba, ka hutar da Robert Lewandowski, sai ka saka Lamine Yamal, ka saka Rafinha, ka sa Pedri a tsakiyar fili, ka saka dan wasa wato Marc Casado a tsakiyar fili, to ta ina za su tashi su tare ku? Maganan gaskiya, ga Fermin Lopez, ta ina za a iya tare ko tsakani da Allah? Valencia wanda suke fafutukar dangana gasa mai daraja ta biyu, 'yan wasan baya ma ka saka waɗanda ba su ba da wani sarari ko na minti guda ba, sun ci gaba da zana wannan layin satar gidan kamar yadda ake yi a kowane wasa. To ta ina Valencia za su samu na ba wannan wasan? Amma haka tsarin ƙwallo yake, in kace zaka tausaya abokin wasan ka, wallahi kai zaka zama abin tausayi a ƙarshe. Shi yasa Hansi Flick nan yana burge ni, in ka kama abokin karawa ka same shi a matakin da zaka iya kashe shi, ka kashe shi. Yawa kisan zai kashe shi ne a cikin wannan wasa, wasan gaba sai ya dage farfaɗo ko a ci gaba da tafiya. Amma kai duk wanda ka kama hanya ne, kuma abin da ke gaban ka shine kaɗai abin da zaka iya taka wuyansa ka wuce ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kaga wannan ƙwallon farkon da suka zira, nace to dai gaskiya wannan Alejandro Balde ƙwarai da gaske ban sake ganin ya ba da wata ƙwallo mai kyau a tawagar Barcelona ba tun ƙwallon da ya saro Lewandowski ya dasa ta da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai wannan ƙwallo da bayar. Wannan takardar sallama ne, a ko ina ne zaka iya nuna ta kace ƙwarai da gaske an ci ƙwallo a wannan gurin. Abin da ya faru kenan. Yawwa, bayan nan tawagar ɗan wasan Barcelona sun ci gaba da taka rawa a wannan wasa. Kagar ɗan wasa Fermin Lopez an ba shi dama, shi ma ya taka rawarsa a wannan karawa, ya ba da gudumawarsa kamar da ya saba a wannan gurbi na lamba 10, ya kuma zira ƙwallo ƙwarai da gaske. Ka san mai Fermin Lopez ya ce? Yace ai almehoros da 'yan wasan ƙungiyar shine yake tilasta masa zira waɗannan ƙwallaye, saboda baya wasa da irin waɗannan abubuwa ko na minti guda. Ya ce yana ɗaukar irin waɗannan abubuwan da zafi. Yace to kaga matsalan ka ɗauki soja ka bashi aikin ƙungiyar ka kenan. Komai zai ɗauka da zafi, sai dai a zo a yi ta fafutuka, a yi ta tashin hankali, shi shine kawai damuwansa. To abin da Barcelona take kenan ƙwarai da gaske a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma sauran gasanni da take fafata har ma Copa del Rey din. Kaga ƙwallon da Lamine Yamal ci, Shi da ya kamata ma zira ƙwallaye fiye da ɗaya ne a wannan wasan. Ya bugi turke kusan sau biyu kafin a ƙarshe da ransa ya lalace samu ya gara ƙwallon a ƙafafuwan mutane biyu ba Osi ya buga mutum biyu ƙwallo a zare cikin kwanciyar hankali. Ato to wannan ta ina zaka iya tare su? Ka tare ma ka saka mutane a gaban su yana buga ƙwallo tsakanin ƙafafuwan suna shiga zare. To kuma sai menene abin da kake buƙata? Kaga wannan Rafinha kullum ko bai ci ƙwallo ba zaka ga yana guje-guje, yana ba da tallafi a zira ƙwallo, yana taka rawa ta hanyar da ya dace. To waɗannan ta yana zaka yi tare su? Maganar gaskiya. Kuma a wannan kakar yanzu haka Rafinha ƙwallaye da ya zira tare da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo. Dan kasan wannan wasan ma ya ba da tallafi an zira ƙwallaye biyu. Jimilla yana da tallafi da ya ba da ƙwallo aka zira da kuma ƙwallaye da ya zira guda 41 wannan kakan. To wannan kazira ya fara tafka muhawarar kyautar Ballon d'Or da shi. Matsalar shi ba shi da mutane ne. Ka gane, waɗanda suke tallata gudunmawar da yake bayarwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Shine inda damuwarsa yake kawai. Da a ce yana da mutane wanda ya zagaye su, yana biyan su ne kawai saboda su zo su dinga rubuta abin da yake a idan su, ana tabbatar da cewa ƙwarai da gaske kowa san me yake. Da yanzu an fara lissafin kawai yaushe ne za a ɗauki wannan kyauta a bashi saboda irin wannan guduma da yake bayarwa ƙwarai da gaske a wannan wato tawaga na Barcelona a wannan kakan. Kaga Pedri shi ma ya shiga cikin wannan filin wasan yanda ya saba dai, komai da komai ta ƙarƙashin sa yake fitowa. Shine yake gwada wa kowa wane yi kaza, wane yi kaza, wane yi kaza, wane yi kaza. Kuma shine mutumin da idan ya riƙe ƙwallo yawa zai iya sarrafa tawagar Barcelona gabaki ɗaya cikin kwanciyar hankali, kuma abin da ya ci gaba da kenan a wannan kara ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona. Gashi Dani Olmo shi ma dawo ya samu wasu 'yan lokuta a cikin filin wasan ya fafata wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda abin da mai horaswa Hansi Flick ne yake buƙata a wannan mataki. Saboda yanzu an shiga lokaci mai mahimmanci na kakan wasa, dole ne ya tsammaci 'yan wasansa manya-manya su dawo tawagar farko a ci gaba da fafata tare da su ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Gashi ƙwallayen da suka zira da wuri ya taimaka mai horaswan ya yi sauye-sauye a wannan karawa, ya kuma tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona ta hutar da wasu daga cikin manyan 'yan wasanta. Aji magoya bayan matsa barage rashin imani a cikin filin wasan bakwai suke so a ƙara zira'a kamar yadda aka yi a watan da ya gabata a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Wannan ita ce tawagar Hansi Flick kenan. Magana ta gaskiya, wannan mun riga mun saba da shi yanzu. Wani ƙungiya ne Barcelona ba ta yi irin wannan cin ba a wannan kaka, sai dai su Atletico Madrid wanda suka bata matsala a ƙarshen shekara ta 2024 nan. Amma sun daki kungiyoyi da yawa, sun zira ƙwallaye wanda idan ka ce zaka lissafa ma zaka gaji ƙwarai da gaske, saboda sun yi wannan aiki da yawa a wannan kakar, ko shakka babu. Amma ka san ɗan wasan mu na Najeriya na Super Eagles ta Najeriya Umar Sadiq ya yi yunkuri na ganin ya taimaka ƙungiyarsa ta samu wani abu a wannan karawa. Ya zira ƙwallo ɗaya ma an ce satar gida, nace mun shiga aku. Ko ɗayan ma ba za a bar mana ba mu 'yan Najeriya tsakani da Allah ne. Daga nan ya zo ya samu bugun da kai sai mai tsare gida, shi ma aka ce satar gida, nace mun shiga aku. Umar Sadiq dai babu kasuwa gaskiya, amma ba damuwa. Eh, mun yadda an fi ƙarfin mu a wannan wasan. Mu wato mu goya bayan Umar Sadiq daga Najeriya. Maganar gaskiya ai namu namu ne mu, ko a ina ne kuma za mu goyi bayan sa, amma mu je zuwa. Eh, Valencia shine zai ceto su a wannan kakar, amma na kalli tawagar Valencia ne ma in ce dan Allah ta ina zaka iya ceton irin wannan ƙungiya. Kaga gurabe a ɓangaren tsaron bayan su kwa malam, wannan ko trailer kake da shi, in kai ne Kabiru direban trailer ma zaka shiga ka tuka motar ka wuce, ba mai iya tare ka ma cikin kwanciyar hankali na ga maka. To ƴan wasan Barcelona ko ba ma irin wannan gurbin suke buƙata ba, ɗan kankanin gurbi na ga maka sai su hukunta ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Hansi Flick mai horas da ƴan wasan Barcelona da aka masa tambaya dangane da cewa a wannan kakar ƙungiyar ta zira ƙwallaye 109 a wasanni 35, cewa shi haka yake so ƙungiyarsa ta murza wasa, haka yake so ƙungiyarsa ta fafata wasa ƙwarai da gaske. Ya ce 'yan wasansa suna yunwan samun nasarori a wasanni, suna yunwan zura ƙwallo, kuma dama tawagar 'yan wasan matasan 'yan wasa ne masu ƙarancin shekaru, kuma sun mai da hankali wajen ganin cewar sun zira ƙwallo a wannan wasanni da suke fafata a wannan kakar ƙwarai da gaske. Hansi Flick ya bayyana cewar ya tabbatar wa 'yan wasansa a wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final babu mai baka dama ta biyu. Damar ka guda ɗaya ce kuma kai amfani da ita shine abin da yake buƙata a daidai wannan lokaci. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi da kansa ya tabbatar da cewa jerin 'yan wasansa a wannan wasa sun yi guje-guje a lokuta daban-daban, amma kuma wani lokaci ba daga guje-gujen ba ne, yana so ƙungiyarsa ta riƙe ƙwallo ya zama da cewa ta mamaye wasa, ta mallaki ƙwallo na tsawon lokaci a wannan wasa kamar yadda mai horas ya bayyana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya ce ya kamata su rage guje-guje a wasanni, inda ya bayyana cewa ya kamata a wasu lokuta su dinga tilasta abokan kara suna guje-guje fiye da yadda su 'yan wasan Barcelona suke, wanda hakan zai taimaka musu wajen ganin cewa sun tsira da sakamakon da suke buƙata. Hansi Flick ya bayyana cewa za su iya inganta tawagar su ta wannan ɓangaren. Hansi Flick ya tabbatar da cewa za su yi aiki ne a halin yanzu wajen ganin cewa sun riƙe ƙwallo a wasanni da suke fafata domin ganin cewa sun mamaye wasanni sun kuma zamana cewa su ne suka riƙe wasan gabaki ɗaya kamar da mai horo sun ya bayyana.
Ka san riƙe ƙwallo na da amfani, musamman idan kana buga irin salon da Barcelona take buga. In dai har zaka fito da 'yan wasan ka ya zama da cewa sun fito har tsakiyar fili, kai wannan highlight din a turanci, to zai zama da cewa ka riƙe ƙwallo a matakin da baka tsoro. Yauwa, ya zama da cewa ka mamaye ƙwallo, saboda in ba haka ba kana rasa ƙwallo akwai hatsarin da za a iya fita a ji a zira ma ƙwallo cikin kwanciyar hankali. To wannan shine mataki na gaba yanzu a cikin togar Barcelona. Sun riga sun iya wannan buga wannan salon da yake so buga na a fito gabaki ɗaya a zo tsakiyar filin. An riga an gama iya wannan saboda sun kama satar gida sau 100 da nawa a wannan kakar kawai. Sun kama, sun kuma zura ƙwallaye da dama kamar da togar Hansi Flick suka saba. Suna koyan mamaye ƙwallo su riƙe ta nan. Magana ya riga da ya kare. Na gaya maka, kafin ka ga ƙwallon ma sai ka sha wahala, kuma an kai ƙwallon ma cikin ƙanƙanin lokaci da aka karɓe ta. To kuma shikenan an riga an kashe abokan kara cikin kwanciyar hankali. Shekara ta 2025 ta kasance shekarar da Barcelona take jin daɗin ta ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda muka faɗa, a ƙarshen shekara ta 2024 an tafi hutu ne a daidai lokacin da Barcelona take buƙatar wannan hutun. Yanzu sun huta, sun daka ga abubuwa sun saisaita, tafiya kawai take akan matakin da ya dace, kuma tana gab da ɗinki tazara a gasar cin kofin La Liga. Yasa su Alhaji Aliyu Salama wuta suke ta baki suna cewar Madrid ma doki su za a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba wani sauran tausayi. Kai mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu ba da wannan magani ƙwarai da gaske mu muku labari mu tun da kun saka ta a gaba yayi yawa. Bari daga nan sai mu dangana sassanin Liverpool kafin kuma mu dangana birnin Madrid din mu ji bayanai da muke ɗauke da su, dan akwai rikita rikita a cikin sassanin Real Madrid na ga maka. Billahi lazi. Bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. Ɗan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir ka baki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin Yan Soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirib. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka, shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka ila libar akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da kuma sansanin Barcelona, mu dangana birnin Liverpool ta ƙasar Ingila, inda a nan wato ɓangaren birnin Merseyside kenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tare da samun tikitin shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao karo na 15 a tarihin ƙungiyar. Eh, sun yi abin da ya dace su kam. Abba yana kira na tun a hutun rabin lokaci. Lokacin Cody Gakpo ne ma sha ƙwallo ɗaya, nace masa ni da nace za ku ci biyar. Me ma akai? Biyar dai nace, wai shi har yanzu bai haƙura ba. Tun kalaman da ne na farkon kakan wasa nace masa na janye. To na janye shikenan. Magana ya riga da ya ƙare, sai ka kwantar da hankalinka, kalli ƙungiyar ka kawai suna buga wasa. Kwanan nan ma fa Jamilu Adam ya neme ni da yawa bai same ni ba. Bari kawai. Sai a hankali. Bari dai za mu tattauna insha Allahu dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ƙwarai da gaske a wato wasanni da suke ci gaba da fafata a wannan kakar. Gasar cin kofin Carabao dai yanzu a iya cewar an zo ga matakin lashe wannan kofi ƙwarai da gaske. Dan lissafi ake na fafata wannan wasan ƙarshe a watan gaba ranar 16 ga watan Maris, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Watan Maris lokacin ana azumi ba kenan. Azumi yayi nisa ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba. To Liverpool dai a wannan kara gaskiya ba ta yi wasa ba. Yau ba ta yi wasa ba ko na minti guda, ta ɗauki wuƙa ne kawai ta caccaka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗin a zuciyarta, ta kuma kashe ta cikin kwanciyar hankali, ta shiga zagaye na gaba a wannan wasa. Tottenham magana ta gaskiya shine ni abin ma bai tashi damuna ba. Sai da na bincika, ko da ke dama ni ban ba su ma wani dama a wannan wasa ba ko na minti guda. Na ga wai harin zira ƙwallo da suka kai a wasan gaba ki ɗaya ba su kai harin da mai tsaron raga ya ture ba. Nace to dama baka kai harin da mai tsaron raga ya ture ba Alhaji, ta ina zaka samu nasara tsakani da Allah dai. Kaji Alhaji Aliyu Salamu wuta ne da tsiyarsa, wai yana ganin Liverpool suna cin, Liverpool suna ganin Barcelona suna cin kudu, su ma suka cuɗu. Sai ya kira Lamine Yamal a hutun rabin lokaci masa wa'azi yake ƙara, sai kawai ya ƙara. Nace inna lillahi, kai, la ilaha illallah. To Liverpool da cikin kwanciyar hankali ta samu nasara a wannan wasan. Magana ta gaskiya, kalli irin ƙwallayen da suka zara. Ƙwallon Cody Gakpo da Salah ya saro ta ba ta wuce tsakanin mutum nawa, ta fito masa ya zira wannan ƙwallo a raga. Kalli ƙwallon da Muhammad Salah din ya zira shi ma a bugun da kasi mai tsare gida, wanda ana iya cewar kyauta ne ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din ta samu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma Salah fa a wannan kakar yanzu haka da muke magana da kai, a wannan kakar da muke magana da kai, tallafi da bayar da ƙwallaye da ya zira ana maganar jimilla ƙwallo 43 ne shi kaɗai ya haɗo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To me za ka ce a kansa? Shi ɗin ma fafutukar neman kyautar Ballon d'Or, shi ma na ga maka bashi da mutane ne da za su tallata shi wa duniya, kowa ya san ga irin rawar da yake taka ga kuma guduman da yake ba Liverpool ɗin a wannan kakar ƙwarai da gaske. Da yana da irin su da shi ma an riga an wuce wajen, yanzu sai dai a yi ta nazari yaushe za a bashi wannan kyauta. Kuma ka san shi na nahiyar Afirka ne. Eh, ƙwarai da gaske, shi yasa dan namu ne, shi yasa abin zai matuƙar bashi wahala, dole sai ya dinga rubuta irin waɗannan lambobi yana bayarwa kafin kuma mutane su tsaya su kalli wai menene ma Muhammad Salah din ne yake bayarwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Salah ya taka rawarsa shi ma a wannan wasa. Ba shi kaɗai ba, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool 'yan wasan gaba sun ba da guduma. Kaga rawar da Dominic Szoboszlai ma taka. Ni abin da ya dame ni shine dama ni abin da na tsammani kenan a wannan wasan. Magana ta gaskiya. Kuma dama na shirya kawai sai dai mu zo mu yaba mai horo Arne Slot, mu yaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, saboda dama sun yi abin da ya dace. Idan ka kama wanda ka fi ƙarfin sa dama, ka dake shi yayin da zaka iya. Wasan farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta samu nasara.
To nasarar su kenan dama da za su iya samu a wannan kara gaba ki ɗaya, ci ɗaya tak mai ban haushin nan. Amma ka sani a filin wasan Anfield a ta gama yi musu kyau dama kar a zira musu ƙwallo biyar ɗin nan ne. Kada ya zama da cewa in an tashi a wannan wasa a dubi sakamakon a ce an ci zarafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan wasa da suka fafata. To Allah ya taimake su huɗu aka tsaya shikenan, kuma ka san huɗu dai bai kai biyar ba. Kuma duk ƙungiyar da aka ce maka huɗu aka ci su akwai sauƙi ne za a dan tausaya musu a ce to ai ba a ci su biyar ba. Sosai ma kuwa abin da zai dame ka shine jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool guda uku. Ɗaya daga cikin su bai buga wannan wasa ba, Trent Alexander-Arnold kenan. Amma Muhammad Salah da Virgil van Dijk kullum jagorantar Liverpool suke, ƙungiyar tana kaiwa ga matakin nasara, amma har yanzu ba a sabunta kontragin waɗannan jerin 'yan wasa ba. Amma akwai wasu rahotanni da suka fito a birnin Merseyside yawa na ƙasar Ingila cewa waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu, Salah da Virgil van Dijk, sun kulle yarjejeniyar sabunta kontragin su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin ya yi matuƙar bani mamaki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ya bani mamaki na ce to da dai ya fi muku kan, amma wannan kakar in ka cire gudunmawar Virgil van Dijk, Mohamed Salah da Trent Alexander-Arnold, Liverpool ba za ta yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ba. Liverpool ba za ta kai wannan mataki na wasan ƙarshe a gasar cin kofin Carabao ba. Duk da a gasar Carabao alhajin Allah, Cody Gakpo shine sarki a wannan gasa na ga maka. Duk wasannin da ya fafata ina ga a wannan gasa ɗaya daga cikin su ne ko biyu kawai ina ga bai zira ƙwallo a ciki ba. Amma a gabaki ɗaya wannan kakar a gasar Carabao babu wani ɗan ƙwallo da ya kai shi zira ƙwallo a wasannin da suka fafata a gasar da cin kofin Carabao ƙwarai da gaske, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Cody Gakpo nan a wasanninsa 10 da suka gabata a filin wasa na Anfield ya zira ƙwallaye 10. Ƙwallo 10 yake da shi rigis a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a wasanninsa guda 10 da suka gabata. Shi kuma Muhammad Salah lambar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham yake da shi. A wasanni da ya fafata guda 18 da su ya zira ƙwallo 13 ya kuma ba da tallafi an zira ƙwallo 5. Kaga 18-8 kenan a kowane ɓangare ƙwarai da gaske a wannan mataki. Dama ne ga mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dama ne gagarumi mai kyau a hannunsa a wannan mataki na ganin cewa ƙungiyarsa ta girgiza kofi tun kafin ma a je ga matakin ƙarshen kakan wasa. Irin waɗannan kofunan kuma ƙwarin gwiwa suke ƙara 'yan wasa su ci gaba da taka rawa ta hanyar da ya dace su kuma kasa sakamako ƙungiyarsu tare da samun ƙwarin gwiwa na ci gaba da tunkarar wasanni. Shine amfanin lashe kofi a cikin kakan wasa. Kaga daga watan Maris in aka yi Janairu, Fabrairu, aka yi watan Maris sai watan Afrilu sai watan Mayu. To watanni biyu na ƙarshen nan na kakan wasa wannan shine abin da zai ƙara kunno musu wuta, ya ƙara musu ƙwari, ya ƙara musu lissafi mai kyau na ganin cewa sun yi yunƙuri na ganin sun lashe kofunan da ke tafi a gabansu, musamman kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arne Slot ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ni ne mutum na farko da nake cewa yana kalamansa mu jira tukuna ya zo mu ga abin da zai a cikin wannan tawaga. Tabbas mun ga abin da zai kuma muna ci gaba da gani a cikin sansanin Liverpool saboda kwalliya tana biyan kuɗin sabulu na ga maka. A gasar ajin Premier ne da na duba jerin jadawalin wasanni da suke gaban Liverpool din na ci akwai rikici. Saboda fafutukarsu shine su lashe manya-manyan kofuna guda huɗu a wannan kakar duka da suke ci gaba da murzawa. Yawwa, suna nan a cikin kowane gasa, sun kai wasan ƙarshe a gasar Carabao, za su tunkari wasa zagaye na huɗu a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ƙarshen wannan makon. Daga nan suna da wasan hamayya na birnin Merseyside a tsakiyar mako mai kama. Yawa, kaga wasanni ne masu muhimmanci ga baki ɗaya. Gasanni guda huɗu daban-daban duk za su murza leda a cikin su. Kuma bayan nan ƙungiyar ta Liverpool a gasar ajin Premier za ta tunkari Everton wasan ta na gaba. Daga nan sai Aston Villa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United da kuma Manchester City. Matsalar shine duk sun buga da waɗannan ƙungiyar kuma duk sun doke su. Duk sun buga da su ba wani tsoro. Newcastle ne dai ta ba su wahala lokacin da suka je filin wasa na St James, wanda a wannan lokacin duk da haka Liverpool ta tsira da wani abu mai kyau, wato kunnen doki da ta samu a wannan wasa ƙwarai da gaske da suka yi 3-3 da Newcastle. Sun doke Manchester City a filin wasa na Etihad, sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa idan ba kuskure nake yi ba a wannan mataki a wannan kakatin da rashin nasara ita suke da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To shine dai, amma bara mu jira mu gani. Yanzu kaka ta juya, za ka iya cewa sun sai Marcus Rashford wanda ya rena ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da duk manyan ƙungiya a ƙasar Ingila. Yana da lambobi masu kyau a kansu ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kai bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan sako. Daga nan sai birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Manchester United, karawanta da Leicester City a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata.
Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment, ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar ka.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi. Ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne, kana so ka sayi kayan ne ka sare su, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne, ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne, ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda na faɗa, birnin Manchester. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wasa guda ɗaya tilo a gasar cin kofin FA tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar ta cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Alhajin Allah, na gaya maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki tana buƙatar nasara a wannan wasan. Abin da ya dame ni shine da na bincika na ga mai horaswa Ruben Amorim a wannan mataki a wannan kakar, daga zuwansa Manchester United zuwa yanzu, a wasanni bakwai da ya murza a filin wasa na Old Trafford, ƙungiyarsa an doke ta a wasanni biyar daga cikin bakwai, wanda ya zarce tarihin Jose Mourinho mai horas wanda shekaru 2.5 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United bai rashin nasara guda biyar ba a filin wasa na Old Trafford har ya bar wannan ƙungiya. To ga Amorim yanzu ya rashin nasarori guda biyar, ya kuma shiga matakin na ganin cewa ya zarce wannan tarihi ko ya ninka shi ma gabaki ɗaya a cikin sassanin Manchester United ɗin kafin ƙarshen wannan kakan wasan. Amma fa akwai haske a ƙarshen duhu. Zan faɗa, zan ƙara faɗa. Eh, ka jira kawai, zaka ji kalaman mai horaswan ma ƙwarai da gaske, bayani da ya dangane da tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, AFC Bournemouth, Newcastle United, Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace duka sun zo filin wasa na Old Trafford sun doke Manchester United. Kwarai ku da gaske, idan baka manta ba duk zaka iya tunowa, saboda mun sani suna cikin kanka shugaban magoyawa da kai da sarkin yaƙin ka da ya zo yana mun dariya wajen ya ganna sna. An ga maka mu ma ba za mu yi sharholiyan ba ne, ai dole mu washe kafa mu taka tare da ku. Billahi lazi na ga maka. To a wannan mataki dai wannan wasa kana iya cewa wasa ne mai kyau wanda ya zo Manchester United a matakin da ya dace, saboda ita ma Leicester City gwagwarmaya take, gashi kuma United tana da tarihi mai kyau a cikin gidanta a gasar cin kofin FA, wasannin ta 16 da suka gabata, 18 ma afuwan da suka gabata, duka ta tafi ba a doke ta ba. Ta samu nasarori a waɗannan wasanni har guda 16 daga ciki, kuma lokaci na ƙarshe da aka doke Manchester United a filin wasa na Old Trafford a gasar cin kofin FA shine karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan wasa da suka fafata a filin wasa na Old Trafford lokacin Angel Di Maria. Lokacin Di Maria yana nan a Manchester United, shi jan kati ma aka bashi a wannan karawa. Billahi zan iya tuna wasan, ina makaranta muka kalli wannan wasan. Sosai ma kuwa, duk da kari doka muka yi, amma dai mun kalla an wuce wajen doka kam idan ba na Allah ba dama dokan Allah ma na karya, sai dai mu istighfari Allah ya gafarta mana kawai.
Gabaki ɗaya. To Leicester City a wannan mataki a wannan kakar Manchester United ta doke ta har sau biyu. Gasar cin kofin FA sun doke su, gasar cin kofin Premier sun doke su. Kuma abin da zai burge ka shine mai horaswa Ruud van Nistelrooy shine mutumin da ya samu nasarar aikata haka a cikin sansanin Manchester United da ƙungiyar bayan sallaman Ten Hag. Aikin da ya karɓa wasannin su guda huɗu da ya samu nasarori a ciki, tabbas wasanni biyu daga ciki karawa ne da Leicester City kafin ya dangana karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Leicester City tana gwagwarmaya tun rashin nasara da suka yi, ko in ce tan nasara da suka samu akan Tottenham da ci 2-1. Dan ka san Tottenham sun zira ƙwallo amma aka dawo tun rabin lokaci Van Nistelrooy ya bala'i, ƙungiyar su ta samu nasara. Amma daga nan sun je Everton ta mutu shekin duka ci 4-0. Amma fa in ga maka wannan wasa wasa ne wanda ya kamata a ce Manchester United ta samu nasarar lashe cikin kwanciyar hankali. Ni da kaina da abin ya raya min a zuciyana nace to ya suka kare a karawa da Southampton. Abin da muka ce kenan, muka yi tsammanin wasan ya zo musu da sauƙi, muka yi tsammanin cewa za su yi dukkan abin da ya dace domin ganin cewar Manchester United ta samu abin da take buƙata a wannan wasa. Amma daga ƙarshe sai da Amad Diallo ya ɗaura ɗamara, ya ɗame ta zuciyarsa da kyau kafin ya samu zira ƙwallaye uku Manchester United a ƙarshen wannan wasan, ta tsira da sakamakon wasan ta kuma samu nasarori a cikin wasanni a wato filin wasa na Old Trafford ɗin ƙwarai da gaske bayan gwagwarmaya da kuma dogon tafiya da suka yi a wasannin da suka sha wahala karawansu da jerin ƙungiyoyi irin su Liverpool da Arsenal a wato ƙarshen watan Disamba da kuma farkon watan Janairu kamar da bayanai suka tabbatar. To a wannan karan Leicester City ba za mu iya cewar Manchester United za ta doke ta cikin kwanciyar hankali ba saboda mun san abin da muka gani, amma kuma a can ƙasa a cikin zuciyar za ka iya tunanin cewar ƙwarai da gaske za su iya doke su, dan Leicester City ƙungiya ne da baka isa ka saka kuɗin ka akan ta ba ko na minti guda. Shirme wallahi shine kawai abin da suke a cikin wasanni da suke fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni da suke shirin tunkara. Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United an tambaye shi dangane da abubuwa daban-daban a ganawarsa da manema labarai. Farko bayani ne kan Marcus Rashford, ya ce ba zai ƙara amsa tambaya kan Marcus Rashford ba. Marcus Rashford yana birnin Birmingham ta ƙasar Ingila da mai horaswa Unai Emery, su je su samu Unai Emery da tambayoyinsu da shi da Marcus Rashford su ba shi ansa. Nace yawwa mai horaswa na ka burge ni. Eh ƙwarai da gaske Amorim mai horaswa ne wanda yana burge ni a kalaman da yake sosai ma kuwa. Dangane da raunin ɗan wasa Lisandro Martinez da Luke Shaw, ya ce a wannan mataki Lisandro Martinez yana mataki mawuyaci ƙwarai da gaske. Ya ce har yanzu Manchester United ba ta san lokacin da ɗan wasan zai ɗauka yana jinya ba, amma dai ya sani cewa tabbas rauni ne mummuna wanda dole ne Lisandro Martinez zai kwana biyu yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kafin wato a samu ya dawo ya ci gaba da murza leda. Dangane da Luke Shaw, Ruben Amorim ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya samu wani rauni ne sabo a wani ɓangare na jikinsa, ba wai raunin da ya kwana biyu na gwagwarmaya da shi ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Amma ya ce a wannan mataki dole ne su kula da ɗan wasan ba tare da yin hanzari ko kuma su saka shi su tilasta masa ya buga wasa bai shirya ba kamar da mai horoson ya bayyana. Malam, je ka saya ƙwallo kawai shikenan, su Luke Shaw ɗin nan babu inda za su kai ka. Dan zan faɗa faɗa kuma zan ƙara faɗa, ɗan ƙwallo mai rauni ba ɗan ƙwallon babban ƙungiya ba ne. Manyan 'yan wasa, fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo ba a san su da tafiya rauni ba. Duk da tana faruwa ba wanda tsotso yake wuce shi, amma ba za ka iya gaya min lokaci na ƙarshe da aka ce maka Cristiano Ronaldo ya rasa wasa biyar a jere saboda yana jinyar rauni ba. Ronaldo ya je ya buga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a shekara ta 2014 da rauni irin ACL ɗin nan da yake samun su Lisandro Martinez da 'yan wasan Real Madrid ɗin nan su Thibaut Courtois da shi da Eder Militao, a haka ya buga gasar cin kofin duniya ga maka. Tunda ka san abin mataki mataki ne. Shi nasa a mataki na farkon yake. Lokaci shi nasa ya kai matakin da an ci masa ma sai dai ya haƙura da ƙwallo na shekara guda ya jinya, ko kuma ya jingine ƙwallon gabaki ɗaya a yi masa tiyata kawai shikenan a gyara kafan ya huta. Yake ba zai ko ɗaya ba kuma bai ba. Tun daga nan ne ya daina buga bugun tazara, ya daina buga wasu ƙwallaye, sai daga baya da fara buga saboda nan ne kafan ta murmure. Shi da kan a yana buga ƙwallo kafansa ta murmure. To kaji manyan yan ƙwallo kenan, ba su ma san me hutu ba su a rayuwarsu, a buga ta kawai shine damuwarsu. To Lisandro Martinez ɗin nan ma ya kamata su kalli lamarinsa. Amma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United a cewar mai horas wanda dangane da Patrick Dorgu da shi da ɗan wasa Heaven, ɗan wasan da suka ci fino, ya ce mu jira mu gani. Tawagarsa da zai fitar wanda za su tunkari wannan wasa shine abin da zai tabbatar da haka. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa ya ce ƙungiyar Tana ɗaukan kowane abu mataki-mataki ne, kuma tana ɗaukan lokacinta ta yanke hukunci akan abubuwan da suka dace, saboda ba sa so su ƙara tafka irin kurakuran da suka tafka a shekarun baya a wasanni da suka yi da kuma wato cefano 'yan wasa wanda suka kasance kuskure a cikin sassanin ƙungiyar. Amma ce za mu jira mu ga yadda kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakan wasa za ta kasance a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din, kamar yadda Ruben Amorim ya bayyana. Amorim mai horar da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewa wannan kakar akwai sauran gwagwarmaya a cikinta, za a sha wuya daga yanzu har zuwa ƙarshen kakan wasa, kuma shi da kansa ya tabbatar da cewa akwai irin 'yan wasan da yake buƙata wanda ba shi da irinsu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki kowane mai horaswa idan ya sauya tawaga ya je sabuwar ƙungiya a tsakiyar kakan wasa, tabbas yana fuskantar haɗari ƙwarai da gaske, saboda ba shi da sabbin 'yan wasa wanda zai zo da su. Kuma mai horaswan ya bayyana cewa a wannan mataki ƙwarai da gaske ba 'yan wasan ba ne kaɗai, isar da sakonsa 'yan wasa su fahimci abin da yake buƙatar su a cikin filin wasa shi ma gagarumin aiki ne a gare shi. Amma shi da ya tabbatar da cewa ya san me yake so da wannan tawaga, kuma a shirye yake a wannan mataki ya ci gaba da ɗaukan kasada a kansa na ganin cewa ya ci gaba da taka rawa a irin matakin da yake so 'yan wasan su taka, kuma yana tsammanin cewa nan ba da jima ba za a samu sakamakon da ake buƙata a cikin sansanin Manchester United din da wannan salo da ke buga wanda ba shi da shirin sauyawa ko na minti guda. Dangane da tawagar 'yan wasan gaba, Amorim din ya bayyana cewa dole ne su inganta wannan gurbi, inda ya tabbatar da cewa Amad Diallo, Bruno Fernandes da Kobbie Mainoo duka suna iya zira kwallaye a wasanni da suke murza Manchester United din. Abin da ya dame ni shine bai kira sunan ɗaya daga cikin 'yan wasansa na gaba, bai ce Rasmus Højlund ba, bai ce Joshua Zirkzee ba. Abin da ya dame ni kenan da ce to waɗannan da yanzu kam sun zama gunkaye a idansa kenan a cikin sansanin United din. Yana buƙatar 'yan wasan gaba a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Dan ba tare da ɓata lokaci ba, bayanai suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din za ta yi yunƙuri na ganin cewa ta cefano Victor Gyökeres a kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakan wasa, wanda an bayyana cewa ma za a iya ɗaukar sa akan kuɗi fam miliyan 60 ne kacal a cikin sassanin ƙungiyar ta Sporting Lisbon. Dan bayanan sun tabbatar da cewa United ta yunkura a watan Janairu, amma abin da ya hana ta motsi shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting ba ta da aniyar cefan da ɗan wasan a tsakiyar kakan wasa, kuma idan har za su cefana to sai an biya su kuɗi fam miliyan 83 kafin su sayar da wannan ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu rahotannin sun tabbatar da cewa United za ta koma ne a ƙarshen kasuwar a ƙarshen kakan wasa, inda wasu bayanai ma suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United tana kallon ɗan wasa Rasmus Højlund na ƙungiyar ta wato Manchester United, wanda United ɗin an bayyana cewa a shirye take ta karɓi tayin kuɗi fam miliyan 40 da kuɗaɗen ƙari. Nake kun yi asarar 30 bakin don kun sai shi 72 ne idan ba na manta ba. Kaya manya wannan ƙungiyar naku sai a hankali. Su Muhammad Mu'azzam ba Allah ya ba ku haƙuri, ƙungiyar ku sai ku da ku da su Maharazu. Mu bar Manchester United da Allah da Annabi mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Akwai rikici a wannan ɓangare ma ƙwarai da gaske. To a sansanin Real Madrid a wannan mataki, kamar yadda faɗa, akwai bayanai musamman muhawara da aka tafka a filin wasa tsakanin ɗan wasa Vinicius Junior da Luka Modric. Abin da ya faru a wannan wasa shine Luka Modric, ɗan wasan tsaki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayan Real Madrid ta zira ƙwallaye, wato ta zira ƙwallonta na ƙarshe kai a wannan wasa, wanda ya kasance shine ƙwallon da ya saka ta a gaba a wannan gara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes da suka yi a wato tsakiyar mako a gasar cin kofin Copa del Rey. Ya tsaya ya mai da hankali wajen shirya tawagan 'yan wasan Real Madrid, ya zama da cewar an kai matakin da an karkare wannan wasa sun tsira da wannan sakamako, saboda shi gogagge ne na ɗaya. Na biyu kuma ya san abin da yake gaban Real Madrid a wannan mataki. Ya san akwai wasanni masu mahimmanci guda biyu wanda Real Madrid bata isa ta yadda a wannan wasa da suka fafata da Leganes a kai ƙarin lokaci su buga ƙarin mintuna ba, saboda in suka buga ƙarin mintuna za su ba da abin da ba su shirin bayarwa ba daga jikinsu a wannan wasa. Yana shirya tawaga, yana cewa wane yi kaza, wane yi kaza, mu samu mu tsira da sakamako mu tafi gida da shi. Vinicius Junior ya tsaya yana shirmansa. Luka Modric ya ce masa kai ka zo ka taya muka ci gaba da tar gida. Ya masa tsawa, ya mayar masa da martani da kalamai marasa daɗi. Federico Valverde ya ce masa kai kar ka sake Modric magana irin haka. Shi ma ya sake tsawatar masa. Vinicius din ya mayar masa da martani da kalamai marasa daɗi, bai ce masa komai ba. Aka tashi a wannan wasan. Magoya baya Real Madrid, tawagar 'yan wasan da sun tafi suna nuna godiya da jin daɗi na nasarar da suka samu na duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes. Vinicius Junior bai tsaya ba, ya tafi abinsa. Bayan an je ɗakin canja kaya, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Luka Modric shi dama ka san gogagge ne, ba ruwansa, har manema labarai da ya gana da su ya bayyana musu cewa irin waɗannan abubuwan suna faruwa a ƙwallo, duk yana yi ne saboda ya kawar da hankalin mutane kawai.
Ya zama da cewar ba a samu an buga hankali dangane da marin baka baki ɗaya. Amma kuma mai horaswa Carlo Ancelotti a bayanan da ya yi kafin Modric ya ba da nasa ba'asin ya bayyana cewar shi ya san Modric gogaggen ɗan ƙwallo ne wanda a duniyar ƙwallon kafa a ko ina ne ko me zai yi yanzu haka zai goyi bayansa saboda shekarunsa, dattakunsa da kuma daɗewa da yana murza wannan wasan. Nace to yanzu kan magana ta gaskiya shine rashin kunyan da kuke goyon bayansa yana yi a idon duniya yanzu ya dawo da ita cikin gida. Ka san karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol a wannan wasan ma Vinicius Junior sun tabka muhawara da shi da Dani Ceballos. Bai bashi ƙwallo bai masa tsawa. Aka yi na biyu bai bashi ƙwallo bai masa tsawa, na ukun sai ya samu Carlo Ancelotti shi Vinicius ya ce masa ya masa magana ya dinga bashi ƙwallo. Ya gaya masa ma yake bashi ƙwallon. Ya ce sai kai abin da za ka yi magani. To mataki na gaskiya a wannan mataki, bayani na gaskiya a wannan mataki shine abin da dama ake gudu ne yanzu ya fara dawo da shi cikin gida, saboda dama ya riga ya saba a ransa ana goyon bayansa dangane da waɗannan lamura gabaki ɗaya. Shi yasa yake fitowa yanzu yana yin abun cikin kwanciyar hankali saboda an hana shi wa abokan wasa, abokan kara da Madrid take buga da su yanzu ana ƙoƙarin a dakatar da shi. To shi yasa ke ƙoƙarin dawo da rashin kunyar nasa cikin gida yayi abin da ba shi ba ne. Kuma bari ga maka wani abin da baka sani ba, duk ɗan ƙwallon gaba wanda kaga ya zama waye a radu zaka ga duk ƴan wasan tsakiya abokansa ne, baya musu rashin kunya saboda su ne masu bashi ƙwallon. Ka kalli Cristiano Ronaldo. Ronaldo lokacin da yake Real Madrid su Toni Kroos nan da Luka Modric su ne manyan abokansa da su Marcelo masu bashi ƙwallo, su Benzema duk su ne mutanensa saboda ya san in bai musu biyayya ba wallahi akwai matsala. Su ne ƙwallon. Magana ta gaskiya kenan. Duk inda zaka ga ɗan wasan gaba to zaka ga yana da mu'amala mai kyau da ƴan wasan tsakiya saboda ba a filin wasa kaɗai ake son mu'amalan ba, har a wajen filin wasa ku zama abokanai yadda su ma so suke ka samu nasara ka taɓa zare saboda ci gaban wannan ƙungiya. Amma yanzu kaga Vinicius ya fara rashin kunya, kuma a wannan mataki tun dawowansa daga wannan dakatarwa da ya samu ya gane cewa ƙungiyar ta fi ƙoƙari idan babu shi, shi yasa yake ƙoƙari yanzu na ganin ya taka rawa shi ma ya mai da martani dangane da waɗannan bayanan. Amma kuma tun dawowansa bai yi a wannan tawaga na Real Madrid, wannan wasa ma da ya shiga wasan ne ana Real Madrid tana jan ragamar wannan wasa ci 2-0. A ƙarshe an zo ana fafutukar yadda za a tsira da sakamakon Vinicius Junior yana rashin kunya wa gagarumin ɗan ƙwallo da Madrid take da shi a cikin tawagar ta halin yanzu. Duk ƙungiyar ba wanda kashi lashe kofuna yanzu. A tarihin ƙungiyar ma gabaki ɗaya babu ɗan ƙwallon da ke Modric lashe kofuna. In gadararsa kyautar Ballon d'Or ne, Modric ya lashe Ballon d'Or, ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Ya je wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Duk waɗannan abubuwan ya riga ya cimma, shi ne yanzu yaro yake ƙoƙarin tasowa, amma kuma yana rashin kunya waɗanda za su ɗora shi akan matakin da zai je samu nasarori a ƙwallo. Bai san me yake damunsa ba ne, amma kuma masu cewa muna masa adawa yanzu dai gashi a cikin gida ne kuke rikicin, ba ruwanmu. Yawwa, ku kuke goyon bayansa dama, sai ku je ku ji da shi cikin kwanciyar hankali. Amma dai ya sani magana ta gaskiya shine tun da shi kansa ya gane cewa ƙungiyar ta fi ƙoƙari idan babu shi, to lokaci ne tsakaninsa da barin wannan ƙungiya in dai bai sauya rashin da'an da yake nuna ba. Shi yasa Elias Awwal ya fusata, Buhari Lawan dama tuntuni ya fusata kan lamarin Vinicius Junior, amma kuma yanzu dai rikici ne na cikin gida, mu bari mu ɗauki jakar mu mu ƙara gaba kawai shine abin da za mu ga maka a wannan mataki ƙwarai da gaske. Dan akwai abubuwa da dama a cikin sansanin Real Madrid din wanda bai kamata mu tsaya muna ɓata lokacin mu a wannan mataki kan Vinicius Junior shi kaɗai ba. Marcelo kamar da na yi magana sa ya jingine takalmansa na murzalila. Eh ƙwarai da gaske. Nace to Real Madrid dan ƙwallon da kuke bukatan irinsa kenan yanzu a gurbin lamba uku, ku ba shi haƙuri ya dawo da Allah. Ku ba shi kontragin wata 6 ku gani. A radu ba za ku ma yi tunanin ajiye wani dan ƙwallo wai Ferland Mendy a cikin togor ku ba ƙwarai da gaske bayan ƙarshen wannan kakan. Kai dan wasa wato Gonzalo Garcia wanda ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes, ƙwallon da tabbatar da cewa Madrid ta yi nasara, bayanai sun tabbatar da cewa iyalansa, ƴan uwa da abokan arziki, yayunsa da kannansa duk sun zo kallon karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Mineira. Dan wasan bai buga ƙwallon ba, ba su ji daɗi ba, kuma a ƙarshe sun tattari jakkunan sun tafi gida da takaici. Amma a wannan wasa da ya taɓa zare ƙwarai da gaske sun ji daɗi kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ma ya kamata ya samu inda dare masa ne ba. Dan a Madrid ba zai samu dama. Mutumin da ya ci ƙwallo 19 a wasanni 21 ya shirya a shekara 21 kuma ya shirya. Ya kamata ya samu ƙungiya ne kawai je fara buga ƙwallo a tawagar farko a wata babbar gasa a daidai wannan lokaci. To a sansanin Real Madrid rikita rikita bata kare ba. Yanzu mu ajiye bayani kan Vinicius Junior mu shiga rikita rikita tsakanin alƙalan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanai sun tabbatar da cewa jerin ƙungiyoyi da dama a gasar La Liga, hukumar gasar La Liga karan kanta, hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, bayanai sun tabbatar da cewa dukansu a daidai wannan lokaci sun haɗa gwiwa wajen ganin sun yaƙi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Yawa, saboda yanzu bayanan sun tabbatar da cewa jerin ƙungiyoyin da ma hukumar gasar La Liga da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya duka suna so ne a ɗaukaka ƙara tare da hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ƙwarai da gaske akan tuhume-tuhume da suke da shi akan hukumar gasar La Liga da kuma alƙalan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa, dangane da wannan takarda da Madrid ta fidda, kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa, dan an bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ƙungiya ne wanda a wannan matakin ka san akwai wani ganawa da aka yi tsakanin alƙalan wasa da jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar cin kofin La Liga wanda Real Madrid ta ƙi zuwa. Yawa, ta ƙi zuwa wannan ganawa. To bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, yawa, tana so ta hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin dangane da wannan lamari, kamar da bayanai suka tabbatar. A wannan gana da aka yi, a nan suka bayyana rashin jin daɗin su dangane da yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin take tafiyar da al'amuran alƙalan wasa. Tana sanya matsin lamba a kansu, yasa ake so a ɗauki mataki akan wannan ƙungiya tare da magance wannan matsala, kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan mataki ƙwarai da gaske. An bayyana cewa akwai alƙalan wasa da dama wanda suke tsoron alƙalancin wasanni da Real Madrid take fafatawa. Ba sa so saboda akwai matsin lamba ƙwarai da gaske daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, akwai matsin lamba daga sassa daban-daban a cikin sassanin Real Madrid dangane da wasannin ƙungiyar. Yanzu haka da muke magana da kai, an bayyana cewa alƙalan wasa da dama sun ƙi amincewa su alƙalanci karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga, wasan hamayya na birnin Madrid. Nace to fa, kaga wannan gidan talabijin na Madrid ɗin shine inda matsalar sa yake. A nan ne ake yin duk wani bayanin da yake sanya matsin lamba akan alƙalan wasan. Kuma an tashi ƙorafe ƙorafen su gabaki ɗaya. Yanzu gashi Madrid ta tashi, wannan takardar da ta rubuta takarda ne ta yi ƙorafi wa hukumar gasar La Liga da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya. Daga nan kuma sai suka ɗaukar ƙara suka kai kotu. Duk dan a bi musu haƙƙinsu kawai saboda wannan al'amari da ya shafi jan kati da ya kamata a ci an ba ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ba a bashi ba. To shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas, dangane da wannan takarda da aka tambaye shi, ya ce a wannan mataki za su duba su gani ne shin ta yaya ne za a yi su kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kotu, su maka ta a kotu, a je kotu a tafka wannan muhawara, kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to shugaba bai ɗauki wannan al'amari da wasa ba ko na minti guda. Yawa, ya bayyana cewa a koda yaushe Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yana so ya kasance shine mai gaskiya, kuma yana so hukumar gasar La Liga da duk wasu hukumomi su tsuguna akan gwiwoyinsu a ofishinsa. Eh, su yi abin da yake shine kawai damuwansa, kamar yadda wannan shugaba na gasar La Liga ya tabbatar. Yawa, ya ce ba sa magana da Florentino Perez saboda lokaci na ƙarshe da suka magana ya gaya masa cewa baya sauraron sa. Florentino Perez ya gaya wa shugaban gasar La Liga cewa baya sauraron sa ko na minti guda. To yanzu shi yasa bayanan suka tabbatar da cewa su ma sun shirya na ganin sun ɗauki mataki, an ɗauka wannan ƙara, an ji kotu, an fafata a daidai wannan lokaci. Wannan bayani dangane da gasar La Liga da Real Madrid din akwai kayan haushi a cikinsa ne kawai. Kwarai ku da gaske Madrid ba ta so ta ɗaga kafa. Hukumar gasar La Liga ba sa so ta ɗaga kafa. Kuma abin duk mai sauƙi ne. Kowa yana taka kuskure. Kwarai ku da gaske da ɗan lallaba abin da za a samu matsala a cikin kwanciyar hankali. Amma maganar gaskiya, in Madrid za ta yi magana, to me yasa Barcelona ba ta magana? Saboda duk kusan mataki ɗaya suke, kowa na da nasa ƙorafe-ƙorafen. Sauran ƙungiyoyin ma da suke goyon bayan alƙalan wasan, akwai wasanni da dama wanda an tafka kurakuran da an ba su wahala. An sa sun yi asarar maki. Kowa na da nasa, amma dai kawai abubuwan sai a hankali ne. Kowa na da siyasarsa ne ta inda yake ganin zai ci riba. Kai mu ajiye Real Madrid a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda sun dangana ƙasar Dubai a wannan mataki, sun ji atisaye a ƙarƙashin rana. A sansanin Arsenal, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta shine gana da manema labarai bayan karkare wasansu da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Arteta shi da kansa ya bayyana cewa a wannan mataki duk ƙungiyar da take so ta kasance a wasan ƙarshe na wani gasa da kuma lashe kofi, to tabbas dole ne a wannan mataki ya zama na cewar ta yi amfani da abubuwa da dama. Wannan shi da kansa ya lissafa waɗannan abubuwa, ya bayyana cewar musamman taka rawa a cikin akwatin yadi na 18 na abokan karawa, mataki na zira ƙwallo kenan. Kuma daga nan ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bata taka irin wannan rawa a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ba cikin wasanni guda biyu da suka fafata. Ya ce dole ne a wannan mataki Arsenal ta amince da wannan nasara, duk da rashin nasara kai afuwan, duk da cewa abu ne mai wahala a gare su, kuma ya zama da cewa sun mai da hankali dangane da abubuwan da ke tafi a gaban su, duk da cewa sun yi tsammanin samun wani abu mai kyau a wannan kara su dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin Carabao su kuma samu nasarar lashe wannan gasa a ƙarshe. Yawa, ya ce sakamakon da suka samu a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ɗin wasan farko yana nan a cikin ransu, kuma sun sani cewa Sai sun inganta wannan sakamako ne kafin su samu wannan tikiti na wasan ƙarshe. Amma ce a wannan mataki ba wani abu da Arsenal za ta iya yi a filin wasa ne kaɗai take da abin da za ta iya, kuma ta riga ta karkare wannan wasa. Yanzu hankalin ta ya karkata ne akan wasa da za ta murza kawai a wato bayan hutu da suka tafi a daidai wannan lokaci a ƙasar Dubai. Ya bayyana cewa za su dangana wannan ƙasa ta Dubai su sha iska, su atisaye, su sake wato yin caji wa kansu kafin su dawo su tunkari wasanni da dama da ke tafi a gaban su, dan ya bayyana cewa akwai sauran wasanni, akwai kuma sauran rikita-rikita a wannan kakar kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga Bukayo Saka ma har da shi aka tafi ƙasar Dubai din, kuma an isa wannan ƙasa cikin kwanciyar hankali kamar da bayanai suka tabbatar. To alhajin Allah, magana ta gaskiya shine Arteta yayi bayani kuma gaskiya ya faɗa. Yawa da tintini ya gane haka tun ana cikin kasuwar musanyar ɗan wasa, suka dage duk ya duk rintsi suka ci fa wannan Ollie Watkins da an riga an wuce wajen. Wasan su na farkon nan ma kadai ya gaya maka abin da kake buƙata a cikin tawagar Arsenal. A daidai lokacin da ake korafi dangane da tawagar 'yan wasan baya na wannan ƙungiya ta Arsenal, a daidai lokacin da ya kamata ya korafi kan 'yan wasan gaba. Bayan da za a yi ka bari, ka gane na yi bayanin nan a faifan bidiyon da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ta samu, kamar da bayanai suka tabbatar, ƙwallaye da ya kamata a ce ta zira, ana tsammanin ta zira ƙwallo 3.77. Arsenal ana tsammanin ta zira ƙwallo 4 da ɗigo ina ga 70 da wani abu ne ita ma. Amma a ƙarshe a ƙari Newcastle ta zira ƙwallo 4 daga wannan uku da ake tsammanin ta zira, wanda in ka lissafa shi ta hanyar da dace zaka kusan ƙwallo 7 kenan. Arsenal ko bata ci ƙwallo ba a cikin kusan ƙwallo 9 da ake tsammanin ya kamata a ce ta zira a raga. Amma kuma tawagar 'yan wasan su na baya ba su ba da guduma ta hanyar da dace ba ko na minti guda a wannan wasa na biyu. Mallam sun tsorata. Alexander Isak ya rikirkita musu lissafi. Ba su ma san menene abin da yake musu daɗi ba, ba su san ma me suke so su yi ba a wannan wasan, saboda Isak ya buga musu hankali kawai sun rasa gane abin da suke buƙata. Amma kuma shine abin da suke buƙata ba. Shine abin da suke buƙata. Da shi suke da shi wannan wasan farkon, da zai zara ƙwallon Martinelli, zai zara ƙwallon Kai Havertz. Kaga da an zo bi da bi kenan. Wannan wasan kuma da suka zo na biyu, bayan da za a shige shi wannan ƙwallo dama da Martin Odegaard din ya samu a ce ta samu Ollie Watkins, ko in ce ta samu Ollie Watkins din ma, ko shi ko Alexander Isak ce ba su rasa alaka ba, ɗauko su za a yi. Amma kuma ka san da Havertz ne samu wannan damar, Martin Odegaard din ma ba zai ci ba. Mu ga kan mu gaskiya. To shine bayanin Arsenal suna marmari tare da yunwa da suke halin yanzu ta su samu makashi a cikin akwatin yadi na 18 wanda zai zira musu ƙwallo a daidai wannan lokaci. To bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal din a wannan mataki tana nan har yanzu tana nazari dangane da Benjamin Sesko. Ta tuntuɓi ƙungiyar ma a watan Janairu, amma bayanai sun tabbatar da cewa ba ta da shirin cefanar da shi a watan Janairu, hankalin ta fi karkata ne akan sallamar da shi a ƙarshen kakan wasa. Yawa to a wannan ƙarshen kakan wasan an bayyana cewa yanzu haka Arsenal akwai tattauna da take gudana tsakaninta da RB Leipzig kan wannan dan wasa Benjamin Sesko da ma ɓangaren dan wasan, a yunkurin da suke na ganin cewa wannan dan wasa ya zama mallakin su kamar da bayanai suka tabbatar. To ba shi kaɗai ba, Martin Zubimendi ma bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran zai dangana Arsenal, musamman a halin yanzu da Arsenal ɗin ta sani cewa contracting Thomas Partey tare da Jorginho duka zai kare a ƙarshen wannan kakan wasan. Yasa suke yunkuri na ganin daga zaran 'yan wasan biyu sun fice, Martin Zubimendi zai mai gurbin ɗaya kamar da rahotanni suka tabbatar. Kuma Arsenal ɗin rahotannin sun ce za ta ƙara mai da hankali wajen cefano ɗan wasan gaba ko da ba lamba 9 ba. An bayyana sunan ɗan wasa Nico Williams na Athletic Club, an bayyana sunan ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wanda su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda suke cikin lissafin mai horaswa Mikel Arteta jerin 'yan wasan gaba. Amma rahotannin sun ce mafarkin Arteta shine ya mallaki Alexander Isak, wanda kuɗin fansarsa ana tsammanin dai akalla ba a ƙasar ba ana maganin wata fan miliyan 120 sai ta mutu in dai har Arsenal tana so ta mallaki dan wasa Alexander Isak kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ai ku sai ku fito da kuɗi, iya kuɗinka iya shagalinka barikinka aljihunka mutumina. In kana da kuɗi ne a duniyar ƙwallo zaka samu abin da kake buƙata kuma ya biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali. Kuɗin fansa ba ƙaramin abu ba ne, amma kuma kar ku irin ta Anthony da Manchester United, dan Allah ku sai dan wasan gaba na gani in faɗa. Shine rufin asirin ku, ina gaya maka, ka je ka sai dan ƙwallo wanda ba za ka zo kai ni daman sayansa ba cikin kwanciyar hankali, shine abin da ya dace. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta cimma yarjejeniyar euro miliyan 60 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus tare da kuɗaɗen ƙari kan ɗan wasa Andrea Cambiaso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus kamar da bayanai suka tabbatar. Yau bayanan sun tabbatar da cewa watakila kafin gasar cin kofin ƙwallon gaba ta duniya na ƙarshen kakar wasa, ɗan wasan zai kammala sauyi shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City.
Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Juventus, Thiago Motta, ya tabbatar da cewa ya ji daɗi da ɗan wasan ya zauna, amma kuma jami'insa ya tabbatar da cewa Juventus ne kaɗai za ta iya bada bayani dangane da yadda aka yi ɗan wasan bai dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, saboda shi ne ya tabbatar da cewa sun kulle yarjejeniya, sun kammala dukkan wani abu da ake buƙata, kuma duk bayanai da suka yi yawo a shafukan sada zumunta tabbas da jaridu, waɗannan bayanai gaskiya ne. Dan wasa Adrian Cambiaso ya zo dab da dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City saboda Pep Guardiola ya buƙace shi, kamar yadda wannan jami'i ya tabbatar. Dama ai ba kowace lokaci ba ne ƙungiya take son cefane da ɗan wasan ta. Kai a cikin sansanin wato Chelsea makarkare bayanai. Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa za ta mai da hankali ne a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, ta ɗauko ɗan wasan gaba tare da ɗan wasan gefe ta gaba. Yawwa, lamba 9 da kuma ɗan wasan gefe shine abin da suke so su cefano. Kun gane cewa su Noni Madueke ba su ba ne gaskiya kenan. Shi da Nicolas Jackson da su Jadon Sancho, ga kuma ɗan ƙwaya. Yawwa, ɗan wasa Mykhailo Mudryk. An san wannan shashaye shikenan, shi kan an jingine shi a gefe. Bayanan sun tabbatar da cewa idan har Chelsea ta dangana gasar cin kofin zakaru, kasafin kuɗin ta zai karu wanda take shirin kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa, wanda hakan zai taimaka ƙungiyar ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta samu kuɗaɗe, musamman idan ta cefanar da 'yan wasan da bata buƙata. Hakan zai ƙara mata kuɗi ta kuma cefane mai kyau a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa na ƙarshen kakan wasa. Abin da kuke buƙata da yawa kuma matsalar shine ba ku da mutanen da za su yanke muku hukunci ta hanyar da ya dace. Sai ku je kuna sayan 'yan ƙwallon da bayan wata 6 za ku ce ba kwa son su. Mai horaswan ma kamar ba shi da alƙibla, ya ce yana son wannan, bayan wata 6 ya ce baya son wancan. Kar ka sha mamaki idan ƙarshen kakan wasan ta zo duk ya ce a cefanar da su Tosin Adarabioyo nan baya son su. Ya ce a bada aran Trevor Chalobah kuma baya son sa. Sai in kaka ta nisa ta nutse kuma riga ta jike, gane cewa na buƙatar sai ci a dawo da shi. Dan na ga yanzu ma shi ɗin ma fara ajiye shi abinci Trevor Chalobah bayan ya taka rawa a karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Allah ya sauke. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, mu je mu kwanta. Mu tara a faifan bidiyo na gaba insha Allah, bayan Manchester United ta murza wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.